To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun sabon rikici ya ɓarke tsakanin wata mahaifiya da ɗan ɗanta a jihar Kano. Ita dai wannan jihar Kano da dai ana cewa cibiyar kasuwanci, to gaskiya yanzu ta zama cibiyar ɓarna. Masu ce mata ma cibiyar kasuwanci ya kamata su daina. Tunda yanzu za ka ga duk wani aika-aika daga jihar Kano yake ɓullowa. Ka duba dai ka ga yanda ake siffanta soyayyar uwa da ɗa, wanda ana ganin ita ce soyayya ta ƙarshe. To amma su a jihar Kano irin wannan soyayya na tsakanin uwa da ɗa babu shi. Inda wani matashi mazaunin Legas wanda kuma baccin ya dawo gida jihar Kano unguwar Sheka. Daga nan ya zo da wasu ɗabi'u wanda ita uwan ta ga bata yarda da wannan ɗabi'u ba. To dalilin haka lallai ta fara binciken zakarsa, inda ta gano wata bindiga da albarusai a ciki. To ganin wannan bindiga da ta gano kuma ya san mahaifiyarsa za ta iya tona masa asiri, tunda ya san uwa ce ta gari, wanda samun ka samu mutum ya samu mahaifiya irin wannan a halin da ake fama yanzu to yana da matuƙar wahala. Tunda kun san da dama wani lokaci za ka ga yaro na aikata ɓarna, wani lokaci ya je ya sata ko ya fyaɗe ko ya shaye-shaye ko ya ci amanar mutane, amma idan ya gudo mahaifiyarsa ita za ta ba shi guri ya ɓoye. Kai wani lokaci ma ko kisan kai yayi za ta ba shi kuɗin mota ta ce maza ya bar gari domin gudun kar hukuma su zo su kama shi. To amma wannan karan sai aka samu akasi, ita dai wannan mahaifiya nasa lalle ana hange jinin sahabbai ce, wanda gashi ɗan ɗanta yayi aika-aika, maimakon a ce ta goya masa baya, amma kuma sai ta nuna cewa lallai ba ta tare da shi, wanda ba ƙaramin saɓani aka samu babba ba. Wanda kuna gani akwai wani matashi wanda a unguwar Sheka irin wannan, wanda shi ma ya taɓa yin aika-aika, wanda kuma tuni shi ma 'yan sanda suka kama shi tun a shekarun baya da suka gabata, wanda kuma irin wannan aika-aika shi ma da yi shine na yi ma yaran mutane fyaɗe. To amma kuma a wannan lokaci aka samu iyayensa ƙuru-ƙuru suka fito suka goyi bayansa, wanda kuma sanadiyar haka su ma 'yan sanda a lokacin suka cafke su, inda gaba ɗaya aka haɗa su domin a hukunta su. Idan ba ku manta ba kuma kusa-kusan nan lalle shi ma an samu wani matashi wanda lalle ya je aka ɓarna a unguwar Ɗorayi, inda ya kashe matar aure da kuma yara shida a wannan lokaci. Amma duk da haka uwarsa ta fito ta dinga yabonsa, wanda kuma wannan yabo da mahaifiyarsa ta fito ta masa lallai ya ɓata ran mutane da dama, inda ake gani babu yadda za a yi mutum ya fito ya aika aika ya abin da ba daidai ne ba, amma kuma ce lallai mahaifiyarsa ta fito ta yabe shi, inda ake gani lallai wannan ba ƙaramin laifi ba ne wannan yabo da mahaifiyarsa ta fito ta yi masa. To amma dai duk da haka dai bai hana lalle 'yan sanda sun tsare wannan matashi ba. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan matashi mahaifiyarsa dan taimaka gyara kayanka ne bai zama sauke mai rawa ba, amma kuma ikon Allah ya rufe ta da duka, wanda kuma ya yi yunƙurin kashe ta. To amma duk da haka sai aka ƙoƙari aka kira jami'an 'yan sanda, ganin cewa lalle wannan mutumin yanzu yana da bindiga ne, ba kowa ne sai ce zai faɗa masa ba, tunda duk mutumin da yake da bindiga kaga take yanke zai iya halaka ka. To shi yasa aka yi maza aka kirawo 'yan sanda, tunda an san su ma suna da bindigogi, wanda kuma ba san cikin gidan nan ba ko kila akwai wasu 'yan bindiga wanda ko da an ce yunƙurin za a kama shi lalle za su iya zuwa su taimake shi. To amma da ke 'yan sanda suka zo mota guda da bindigoginsu inda suka zagaye wannan gida, har Allah ya ba su nasara suka cauke wannan uban taɓargaza. Abin da zai baka haushi dama ko da wani lokaci 'yan sanda suna faɗa, duk lokacin da ka tabbatar baka tare da ɗan ɗanka har an kwashi wani lokaci, to idan ya dawo gidanka lalle ka dinga san irin zaman da zaka da shi, kuma kar ka sake ka saki jiki shi, saboda halin da ake fama da shi yanzu a wannan rayuwa. Wani lokaci za ga ɗan ɗanka kai ka san nagari ne ko mutumin kirki ne, amma da zaran kun rabu na kimanin wata ɗaya ya tafi wani guri ya je ya dawo, a ƙarshe zai iya zuwa kwaso muku da biya, wadda kuma a ƙarshe zai zo ya shafa ma kashin kaji. Domin yanzu wannan bindigar da ya je ya aika aika da ita a wani guri, kafin mahaifiyar shi ta ga wannan bindigar ta ƙwace ta miƙa ma 'yan sanda, to da a ƙarshe abin da zai faru za a iya zuwa a kama mahaifiyarsa, wanda kuma a ƙarshe 'yan sanda za su ce lallai da sa hannunta, tunda ta san yana aikata irin wannan barna, amma kuma bata zo ta gaya ma hukuma ba. To amma yanzu kaga ta riga ta fita, tunda da kanta ne lallai ta yunƙuri ta ƙwace wannan bindiga, sannan kuma matashin ya yunƙurin da ya samu nasara ma da ya kashe ta. To amma tunda dai Allah ya sa lalle rundunar 'yan sanda sun samu nasarar karɓe wannan mahaifiya a hannun wannan matashi wanda ke yunƙurin ya halaka ta, sannan kuma shi ma matashin yanzu an tashi a san an je an kulle shi, wanda kuma za a ci gaba da gudanar da bincike. Abin da zai baka haushi, ita dai jihar Kano ne ana ikirarin ko da me ka zo an fika. To amma dai yanzu da dama sai da mutane sun riga sun gane cewa lalle abin da aka fika shine kawai ɓarna, amma ba abin kirki ba, domin jihar Kano yanzu Ɓarnar da ake a cikinta ta riga ta yawa, abin da zai baka haushi. Gashi dai 'yan sandan garin suna da ƙoƙari, duk inda suka je mai laifi ko mun ƙanƙantarsa, ko da kamar girman ƙwayar zarra ne, suna ƙoƙari su tabbatar da sun cafko shi. To amma kuma sai ka ga masu laifin kullum suna ƙaruwa ne, ba suna raguwa ne ba, domin dama kamar yadda ake faɗa, Lagos dama mugun guri ne, ba guri ne mai kyau ba, wanda kuma ita ma Lagos irin jihar Kano ne, wanda kashe mutum ba wani abu ne mai wahala ba. To amma dai an san duk rashin imanin mutum, ko da ya kai Bello Turji ne, an san yana raga ma iyayensa. To amma kuma shi wannan matashi sai ba mutane mamaki, inda kwata-kwata lalle bai raga ma mahaifiyarsa ba, wanda kuma mahaifiyarsa ne so ya halaka, wanda kuna gani tun kana ƙarami ita ke shan wahala da kai har zuwa ka girma, sannan kuma in ka girma za ka ga ba ta taɓa daina wahala da kai ba. To amma kuma shi wannan matashi, ganin cewa lalle yanzu ya girma, ya fara yin hankalin kansa, me ko a ce yayi abin da ya dace wanda ma zai ringa taimakon kansa sannan ya taimaki mahaifiyarsa. To amma kuma sai bai haka ba. A ƙarshe kaga ita wannan mahaifiya za ta yi dana sanin haihuwar wannan yaro, tunda yanzu ita za ta ga haihuwarta ya zama mata asara, tunda dai ta haife shi ta wahala da shi tun yana yaro ƙarami, yanzu kuma ya girma lokacin da ya kamata a ce ya taimake ta. To amma kuma sai fanɗare na zama ɗan iska, wanda kuma ya ɗebo wannan ɗabi'a ta harkar garkuwa da mutane, wanda Allah kaɗai ya san a ina ne ya samu wannan bindiga a Lagos inda ya je. Tunda dama da dama mutane wanda suke zana kudanci sukan ce lallai samun bindiga ba wahala gare ta ba a can kudanci, saboda dama kun san can kudanci can nake da Nnamdi Kanu, wanda kuma kowa san Nnamdi Kanu yadda yake kama mutane yake kashewa tare da shi da yaransa, haka kawai ba su ji ba su gani ba. Kuma musamman mutanen yan arewa, wannan sanadiyar wannan ta'addanci da yake yi har yaso kuma ya ce lalle ita wannan ƙasa ta mu Najeriya sai an raba ta biyu, a ware ɓangaren kudu daban, a ware ɓangaren arewa daban. Wanda sanadiyar haka tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yasa a wannan lokaci aka kama Nnamdi Kanu, inda ta kai ga cewar an tsare shi, wanda kuma a ƙarshe cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda yanzu haka lalle yana nan gidan yari a tsaye, wanda kuma har abada kun ga ba za a taɓa sakin sa kenan ba. Yanzu kusu kuma mabiyansa suna nan zuru zuru a jihar Lagos, wanda kuma duk da irin wannan aika aika da suke kullum lalle ba su daina ba, tunda akwai kwanaki da suka ware daban wanda suka ce lalle ba za ka taɓa fitowa ka ci kasuwa ba, ba za ka taɓa fitowa ka buɗe shago ba, kuma duk wanda suke fito a wannan rana, wannan 'yan ƙungiya nashi take yanke za su kama shi su kashe shi, ɗan sanda ne kai ko soja. Lallai abin da ke faruwa kenan a wannan lokaci. To amma kuma ana gani duk da haka shi ma a guri akwai sakakin hukuma, tunda da lalle an ce babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. To da a wannan guri da za lalle a tura 'yan sanda da sojoji a wannan guri da yawa kamar 10,000 ko 20,000, ana ganin duk su a wannan lokaci ba su isa su fito su ce za su ja da hukuma ba. To amma da ke ana musu sakaki ne, shi yasa ma har suke ikon su ce lalle ga da za a ci kasuwa, ga kuma da ba za a ci kasuwa ba, saboda suna ganin lalle su sun isa, tunda duk ta'addancin da suke yi ana ganin babu wani wanda gagarare, sai dai ana tunanin sai dai akwai barare. Kuma ana ganin duk 'yan bindigan nan da na kudu da na arewa barin su ne aka yi. Amma idan da a ce yau gwamnati za ta tashi bilhaƙi da gaskiya ta ce za ta yi aiki a kansu, to gaba ɗaya za a waye gari a kakkaɓe su. To amma kuma sai ka rasa meye dalilin da yasa kenan ita hukuma ta kakkaɓe su, ta ƙyale su suke ta wannan aika aika kullum sa ta dawo mutane. Amma na labarin kuma za ku ji rikici ya barke da wai America da kuma wani jarumin TikTok abokinsa. Shi dai wannan rikici ya samu asali ne saboda wai America kowa ya san irin abubuwan da yake a kafafen sada zumunta wanda ba su dace ba, inda kowa san cewa shi kabali ne, inda yake haɗa maza da maza, maza da mata, zinace zinace, inda kuma group ɗinsa duk wanda zai shiga lalle wai America sai ka ba da kimanin 10,000 in kai namiji ne, in kuma mace ne sai ɗauko sa ta kyauta. Abin da yake yi kenan, wanda sanadiyar wannan abu da wai America yake, kowa san abu ne wanda ba daidai ba, wanda a ƙarshe dangin uwarsa da dangin mahaifiyarsa da kuma ƙannansa haka suka taru da yayyensa, inda suka yi mai dukan tsiya a shekarar da ta gabata, wanda sanadiyar wannan duka lalle aka sa shi bidiyo aka ce ya janye kalamansa, wanda kuma a wannan lokaci ya bidiyo janye kalamansa. Amma kuma daga baya wai America bacci an gama mishi wannan duka, daga nan ya gudu ya koma jihar Lagos da zama, inda ce shi wannan harkoki da yake na samun kuɗi a kafafen sada zumunta lalle ba zai taɓa barin su ba, ko da kwanan shi ko zai kare sai dai kare. Kuma a wannan lokaci har hukumar Hizba ta kira ƴan uwansa, inda aka yi musu kyauta na wannan ƙoƙari da suka yi, inda kuma a wannan lokaci aka dinga kiraye kiraye cewar ƴan uwan Murja Kunya ita ma su kama ta su zane ta, sannan kuma aka kira kiraye ƴan uwan Bili ita ma su kama ta su zane ta. Sannan dai ga sunan jaruman tattar da dama wanda suke abubuwa wanda ba su dace ba, wanda aka dinga kiraye kiraye ya kamata lalle su ma ƴan uwansu su shiga ciki domin su dinga zane su, tunda wani aikin dama ku a gidanku ne kamata ku yi shi, lalle ba dole sai an kai ma hukuma ba da wanda aka yi wai na wai America. To amma kuna gani wani idan ka kuskura ka ce ma zaka zane shi, to a ƙarshe kai zai iya kai ƙararka wajen 'yan sanda, wanda kuma idan an je wajen 'yan sanda za su goyi bayansa ne. Kusan da yadda dokar ƙasar nan tamu take, kana ji kana gani sai mutum ya aika aika, to amma kuma in an je sai a koma dokar ƙasa, wanda kuma a ƙarshe sai ga an goyi bayansa. Kada ka kama shi ka zane shi, sai a ce me dalilin da yasa ka zane shi. A ƙarshe sai ga reshe ya juye da mujiya, domin yau a Ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani, hatta ɗan da ka haifa wani lokaci ba kowane abin da zaka ce ka ce sai ta takura shi yayi ba, wanda kuma idan ka matsa ka ce lalle sai wannan abu, to a ƙarshe sai ka zama mai laifi. Kana ji kana gani, ɗan da ka haifa ne, amma wani abun dole ka yi haƙuri ka ƙyale shi yadda yake so a rayuwa, domin kai ka zauna lafiya, shi ma ya zauna lafiya. Idan kuma ka ga lalle an ka matsa kan abu, hukuma kuma ta goyi bayan ka, to lalle abu ne wanda ya shafi lalle ita ma hukuma kanta ya shafe ta. To shi yasa za ka ga ba za a iya barin yaro ba da irin abin da yayi, to lalle za a iya cewa kama shi a hukunta shi, don babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon da kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta kama wani matashi mai suna Edidion James, ɗan kimanin shekaru 25, wanda ya daki mahaifiyarsa saboda ta ƙwace bindiga a wajen shi, pistol da harsashai guda takwas. Ranar 25 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2026, da misalin ƙarfe 7 na dare, 'yan sanda da ke aiki a police station ta Shekara da ke nan cikin garin Kano sun kai ɗauki na gaggawa wani gida a unguwar Shekara, inda suka ga wani matashi mai suna James ya daki mahaifiyarsa a gida saboda ta karɓe bindiga pistol a wajen shi kuma ya gudu. Haka zalika, wannan bindiga ta karɓa sai ta miƙa 'yan sanda da harsashen bindiga. Wannan karɓar bindiga shine dalilin da ya sa wannan matashi ya fara dukanta, ya ce sai ta bashi kayansa. Wannan mahaifiya ta yi mamaki tun lokacin da aka dawo daga hutun sabuwar shekara, ta ga halayya ta wannan ɗan nata suna canjawa. Wannan ce ta sa ta zargi wani abu, wanda kuma da ta kai ga duba jakarsa aka samu wannan bindiga. Wannan matashi dai zuwa wannan lokaci an kamo shi. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya yaba da wannan uwa ta gari da ƙoƙari da ta yi, kuma yana jan hankali musamman na iyaye a ci gaba da sanya ido. Wannan abu da ta yi abu ne na ayaba, kuma an gode mata na wannan ƙarfin hali da ta nuna domin magance wannan rashin tarbiyya da yaro yake neman ya ɗauka. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ja hankalin iyaye da suna kula da 'ya'yansu, musamman waɗanda suke mu'amala da su, da kuma kula da duk wani canji wato na halayyarsu. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano na ƙara kira ga al'umma a ci gaba da sanya ido da inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba ko kuma akwai zargi, za a iya kiran 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai kuma 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD.
Wato duk ran da tsautsayi ya ja ka, kai ganganci, kai kuskuren kallon mutum ka ce masa mai gidanka haka kawai don yana iya baka wata 100,000 zuwa 200 zuwa wata 500 zuwa miliyan 1, ka kira shi da sunan mai gidanka, bai cika wa'annan rukunin ba, to wallahi kana cikin garari, kuma ko mu daɗe ko mu ji ba, wallahi sai kun yi rigima da shi. Idan yau mai gidanka ne mutum, ko bai baka naira kwandala, bai baka ko sisi, amma iya baka wayannan abubuwan, ka riƙe shi gamgam. Mai gida ne na fita kunya, kuma wannan mai gidan zai tallafi rayuwarka zuwa gaba. Duk mutumin da zai ce wane kai nawa ne, wane ni mai ƙaunar ka ne, wane ni mai son ka ne, ya jawo ka, ya zauna da kai, ya ɗauke ka a matsayin mutum, ya kira ka ofis ɗinsa ko kuma ya kira ka gidansa. Shi fa gida ƙololuwar sirri ne, ba kowanne gaja rabin gaja ake ɗauka aje a kai gida ba. Duk mutumin da zai ce wane zo, ya shigo da kai cikin falansa, ya zaunar da kai, ko ya shigo da kai cikin ofis ɗinsa gurin neman halaliya tasa, ya zaunar da kai, daga kai sai shi, ku zauna ku tattauna da shi. Idan kana da problem ka kira shi a waya, ka ce ina so in zo in ganka, zai ce maza maza taho a tattauna. Wannan shi ake kira mai gida. Sanda aka yi maka aihuwa ko suna ko biki, idan za ka yi duk wata hidimarka ta daɗi ko rashin daɗi, za a gan shi a wannan gurin. To shi ake kira mai gida. Ya kai ka kirawo shi da matsayin mai gidanka, wanda duk cikin al'amuranka bai shakara, duk cikin lamuranka bai kunya ya tsaya maka, baya tsoron duniya ta ganka da shi.
Shi ake kira mai gida. Amma mutum yana matsayin mai gidanka ne, yana tura ma wata 50,000, 100, 200, 500, miliyan 1, bai so a ganka da shi, bai so a san ka san shi, ba za ku iya zama da shi da minti ko a waya ba zai iya kiran ka ya baka shawara ba. In kana cikin matsala ba za ka iya kiransa ku tattauna ku samo solution din wannan matsala ba, wai kuma ka kira shi mai gidanka. Ai ka tafka kuskure. Ita kalmar mai gida ba wai raguwar kalma ce da za ka iya gaya kowanne karabuti, kowanne shashasha ba. Shi yasa mu akan iyayen gidanmu za mu iya rabuwa da wanda yake ba mu kuɗi ma in ba mutunci. Domin mai gida shine wanda ya san mutuncinka, zai iya tsare maka kimarka, zai iya tsare maka darajarka. Irin wannan mai gidan ne yake gina ɗan adam. Irin wannan mai gidan ne yake duba wata dama ya ji cewa ci gaban wani ci gabana ne, ya saka ka a wannan gurin. Amma za ka zo kai kana da mai gida, dan kawai mutum zai dan tura ma na data na kati, wa shi kenan ya zama uban gidanka? Ba shine uban gida ba wallahi. Uban gida shine duk sanda hidimarka ta tashi a gan shi akai. Kai ko abokinka ne, akwai abokan da cikin hidimarka a cikin shakara suke, ba za a gansu gurin ɗaurin aurenka ba, ba za a gan su gurin wani important ba, za a gansu a matsayin aboki, ba za a gan shi gurin mahaifiyarka ba, ba za a gan shi gurin mahaifinka ba. Ai ba aboki ba ne, ba sunansa aboki ba, kawai dai abokin mu'amala ne. Saboda haka jama'a, kafin ka ce wane mai gidana ne, ka tabbatar da cewa wannan mai gidan na kana da gurbi a cikin zuciyarsa, wadda yau in an rufe ƙofa za a ci da wani gaba zai ce ga nawa, wane nawa ne, a danna mun shi. Shi ake kira uban gida. Shi yasa duk wanda kaga mun ce wane mai gidanmu ne ko wance uwar gidanmu ne, wallahi ta kai mu gaya mata haka. In ka je ka duba, ba wai kuɗin da yake ba mu muke kallo ko kuma abin da yake ɗauka yake ba mu muke kallo ba. Muna kallon zunzurutun yanda ya ɗauke mu, mu nasa ne, yake iya zaunawa ya zance da mu na rufe ƙofa, ya tsaya ya zance da mu na aminci. Idan hidiman mu ta tashi, ganin fuskokinsa a gurin ma kaɗai daraja ce. Saboda haka mu an riga an sani, wallahi muna da iyayen gida. Mu ba za mu ce akwai wanda za ga wai alfahari wai shi ba yaron kowa ba ne. Mu wallahi yaran wasu ne. Alhamdulillah, muna da iyayen gida kuma na fita kunya, daga mata zuwa maza, wanda suka rufa mana asiri, suka taimake mu, suka tallafe mu, suka yi riko da hannayenmu da cikin yardar Allah subhanahu wata'ala suka kai mu wasu matsayai wanda idan mu za mu kai da kanmu wallahi. Saboda haka alhamdulillah, wallahi muna da iyayen gidan fita kunya, suna nan kuma muna daraja su, muna girmama su. Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa iyayen gidanmu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka iyayen gidanmu.
Wai America, to ai ni sai yanzu na ga wannan saƙon naka ai. Sai dai in ya samu aikin da zai samu kuɗi miliyan 1 ko kuma sama da haka. Ka ji mahaukaci tunda
To ai kai MJ ban ma san ka ba dai, amma dai zan ɗan taimaka ma promotion kyauta. Kai yanzu saboda me kake rayuwa? Duk wanda ya ce ma mahaukaci ne kai saboda kana son kuɗi, to shine mahaukaci. Ni ban ma san ka ba, kana cewa wai kai ɗan Kaduna ne. A Kaduna a ina kake? A ina kake a Kaduna? Ina ga inda nake shiga a Kaduna ma baka taɓa shiga ba. Inda nake shiga an kashe kuɗi 50,000, 100,000, 500,000, 200,000, baka ma taɓa taka gurin ba ma. Kana can cikin wani akurkinka, can cikin wata bukkarka, kana nan kana bidiyo kana wani magana. Allah na tuba. Eh, AC ma na san sai dai in ka je hotel ka sha shi, amma ɗakin ka baka taɓa sanin mene ake nufi da almukaifa ba. AC gashi nan. Eh, shi nan shi yana hura ne.
Wai America, maganan ka gaskiya ne, ni ɗaki na babu AC ba ga fanka ma ke kaɗawa ba. Eh, hakan ma alhamdulillah yanda Allah ya bani. Ma maganan wani akurki da wani abu, tunda duk ƙarshe duk wani AC, wani katon gida da sauransu dai nan za mu dawo ka baki ɗaya mu cikin nan za mu dawo, wanda bai fi faɗin 2 feet ba nan za mu dawo. A nan kuma sai kai maganan AC. Aikinka na alkhairi shine AC ka a nan, aikinka na alkhairi shine balance ɗinka a nan, aikinka na alkhairi shine jin daɗinka a nan. Kawai dai Allah sa mu dace mu gama da duniya lafiya, mi ƙarshe mai kyau.
Ka je kana wani maganar ka, to saboda me kake rayuwa? Waya hannunka da me ka siye ta? Rigar jikinka da ka sa kai MJ da me ka siye ta? Wai ku zo kuna wani maganganu da sauransu. To idan baka son kuɗin, cire kayanka gaba ɗaya, wayar da ka siya ka je ka ba wani, komai ma ka ba da kyauta kawai.
Wai America, maganan gaskiya fa, yes, ka fi ni samun kuɗi, ai ba za ka haɗa samun kuɗin ka da ni ba dama. Ka fi ni samun kuɗi dama mana. Kai ina buƙatan kuɗi fa, I need your money, alquran ina buƙatan kuɗi. Amma fa ba kuɗi na kawalci ake cewa ko ba irin wannan kuɗin kawalcin ba, a'a no, ba kuɗin kawalci nake so ba. Kowa yana buƙatan kuɗi dama mana, amma kuɗin is depends da yadda aka same su. Saboda idan muka mutu sai an tambaye mu taya muka samu kuɗin, taya muka kashe su, shine babban problem ɗin. Kuma babban matsalan shine ba mu san yaushe za mu mutu ba. Inda kowa ya san deadline ɗin shi zai iya tuba kafin wannan deadline ɗin, amma babu wanda ya san lokacin da zai mutu. Why America shine babban problem ɗin. Why America, ka yi haƙuri, na janye magana na baya, ka yi haƙuri.
Na janye magana na baya. Dalilin da yasa ne wannan magana ma ko a baya, because of da na ji kuna yin abun da zul ne kawai, sai irin nake jin daɗi, nake cewa alhamdulillah, wai America ya gane da sauransu. Sai kuma na ga ina still dai. Kuma ni alhalin na manta cewa idan aka rushe gini ba za a tada shi a rana ɗaya ba, sai dai a hankali. To har yanzu ina maka fatan Allah Ubangiji ya shirye ka, da mu da kai da kuma kowa, domin kowa yana da nashi laifin. Allah Ubangiji ka sa mu gane, mu daina duk wani laifi namu. Allah ya shirye mu. Wai America, Allah Ubangiji ya shirye ka. In Allah da ba za ka mutu da wannan rayuwar da kake yi ba, na yin irin life ɗin nan da kake yin, Allah da ba za ka mutu da hakan ba, sai ka shiryu. Murja Ibrahim Kunya ma ina mata fatan alkhairi, ina mata fatan Allah Ubangiji ya shirye ta, domin ina da tabbacin Murja har kai din ma din da babu wani wanda zai yanke ma wani hukunci sai dai Ubangiji, shi ya san daidai. To gabaki ɗayan mu dai Allah ya yafe mana, Allah kuma ya shirye mu gabaki ɗayan mu, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe mai kyau.